Wanda idan ba a manta ba, wannan shine zamanmu na 23, majalisinmu na 23. Idan kuma ba a manta ba, mun ƙare muƙaddima na wannan littafi wanda muka yi zama 22. A wannan zama da muka yi a karatun muƙaddima na wannan littafi, al-Imam Ibn Majah, Allah ya mashi rahama ya gafarta mashi, ya kawo mana batutuwa wanda mun sha maimaitawa, mun sha faɗansu. Abu na farko wanda ya kawo wanda yake da alaƙa da muƙaddima shine bayanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi bayanin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam da kuma bin sunna din, rabautan mu gaba ɗaya rayuwa bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bayan an yi bayanin bin sunna, sai abin da ya shafi a bayani akan bid'o'i. Mun yi bayanin menene bid'a, menene ma'anarta da sauransu, da kuma abin da malamai suka yi bayani akai. Sannan kuma muka karanta abin da ya shafi bayani game da ƙungiyoyi, firaq da ake da su, waɗanda suke ɗauke da aƙidu marasa daɗi, marasa kyau. To saboda haka mun ji wannan kuma mun karanta shi. Haka kuma al-Imam Ibn Majah yayi bayanin abin da ya shafi sunnoni na Khulafa'ur Rashidin. Shi ma an yi juwaye su, an ji musamman guda hudun nan, an ji su kuma an yi bayanin su. Misali, Sayyidina Abubakar an karanta tarihinsa kuma an yi bayani. Haka Sayyidina Umaru an karanta tarihinsa, an yi bayani. Haka Sayyidina Uthman an karanta tarihinsa, shi ma an yi bayani. Haka Sayyidina Aliyu shi ma an karanta tarihinsa, an yi bayani gaba ɗaya da sauransu. Duka an karanta, an yi bayani game da abin da ya shafi tarihinsu da kuma a taƙaice tarjamarsu, abin da ya shafi iyalansu, matayensu da kuma wato ‘ya'yayensu, duk mun karanta wannan. To kuma aka gangaro aka zo bayani game da abin da ya shafi wasu ragowar ƙungiyoyi ɗin da ake da su. Sannan kuma bayan nan kuma muka zo muka karanta abin da ya shafi bayani game da ilimi, wanda shine a zango na ƙarshe wanda aka karanta bayani game da ilimi, wanda kuma ya yi tsawo an yi bayaninsa, kuma mun ɗan karanta wasu bayanai na malamai a wasu littattafai wanda suka yi magana game da ilimi da kuma darajar ilimi da sauransu, da kuma bambancin nasiha, me ake cewa nasiha, me ake cewa tozarci da cin mutunci, me bambancin su, wannan shi ma mun karanta da sauransu. To yanzu mun gama muƙaddima da abin da ya shafi wannan. Da haka abubuwan da suke da alaka da muƙaddima, sai idan mun samu wata gaba a ƙarƙashin wani kitabi ko a ƙarƙashin wani unwani, maybe ƙarƙashin wani hadisi ko ƙarƙashin wani babi ko kitabi, to sai a ƙara kawo. In an samu gaba da take da alaƙa da baya, to sai a ƙara ɗauko wani abin da ƙila ba ɗauko ba a baya, sai a bayaninsa. Wannan kenan. Sannan akwai hadisi guda ɗaya wanda shi mun karanta shi a muƙaddima ɗin kuma an fassara, amma muka ce za mu yi bayani cikakke game da shi idan an zo inda ya kamata a yi bayani a mahallin. A dama malamai suna kawo shi ne akan abin da ya shafi sunna da kuma bid'a, kamar yadda al-Imam Ibn Majah ya kawo. Shine hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wannan mun karanta shi. To a nan ana kawo shi ne dama a babun abin da ya shafi bid'a. Duk wanda ya kirkiri wani abu a addini da sunan addini kuma baya cikin addini, to za a maimai da kayansa. Duk abin da kai addini baya cikin addini, za a mayan maka, shikenan magana ta ƙare. To meye fiqhun hadisin bayan nan? A mafi yawa duk inda ake karanta, ana karanta shi ne a nan a bayanin Cika addini, cewa addini ya cika. Duk wanda ya zo da wani abu da sunan addini ne, ba za a karɓa mashi ba, za a maimai da kayansa. Shikenan, ya zo a babun aƙida, a babun bayanin sunna, a babun bayanin bid'a. Wannan shine a yadda ya zo. To kuma sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya mishi rahama, sai ya kawo hadisin a wani babi da ba lallai ba ne kai da ku da mu da ni da su mun taɓa tunaninsa. Ya kawo hadisin ne akan babin hukuncin wanda ya saki mace tana jinin haila. Kaga kai a ƙaramin tunani da iliminka sai kaga menene muɗabaƙa da hadisin man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun? Sai ka kasa gane a to me alaka. Wannan yana magana cewa in ka kawo abu a addini baya cikin addini, za a mayar ma da kayanka. Wannan kuma mace ce aka sake ta. Saki ana yin sa, ana duk hukunce hukuncen saki ana kawo su ne a ina? A kitabut talaq ana ake kawo su. To menene mudabaka? To sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce to ai shi saki abu yadda malaman fiqihu da malaman hadisi suke faɗa, idan za a yi saki akwai wasu sharuɗa, akwai wasu bayanai da ake so wannan sharuɗan ya zanto wadda za a saka ba tana haila ba ne ba. Akwai sakin sunna, akwai kuma sakin bid'a. Idan aka saki mace tana haila, sunan sakin sunansa sakin bid'a. Idan kuma ta ƙare hailar, yanzu misali ba tana haila aka sake ta ba, ta gama tsarki, ta yi wanka, amma kafin mijinta ya sadu da ita sai ya sake ta. To da ta ƙare jini ta yi wanka, sai mijinta ya sadu da ita, to shi ma ba zai sake ta ba a wannan yanayi. To yanzu mace ce, yanzu zaka jira shi da ma laifi, idan mace ta yi ma laifi za a bari ne sai ka jira ta gama duk wani sharuɗan? Ai tsautsai yana faruwa ne lokacin da baka shirya mashi ba. Ba dole ba ne matarka zaka ce to shikenan yanzu kin gama haila, tunda kin gama haila kuma ai maybe ma Allah cikin hikimarsa tsakanin miji da mata sai Allah ka iya gama ta iya gama haila yau ta wanka, sai kuma ka ji yau din kake suka sa da ita, to ya za'i? Amma saki cikin jinin haila shine bid'a. To sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce to tunda dai saki na sunna shine a sake ta ba tana haila ba, to duk matar da aka sake ta tana jinin haila sakin bid'a ne. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu, to kuma saki cikin haila ma laysa minhu ne, ma laysa min sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, lidha fa huwa ay talaq mardudun, yani mardudun raddun, bi ma'ana mardudun ala sahibihi, ala man tallaqa imra'atahu wa hiya ha'idatun. Dan haka yanzu sakin bai yiwu ba, tunda dai sakin bid'a ne, tunda an ce sharadin sakin sunna ba ta haila, to kuma yanzu an sake ta tana haila, da haka sakin bai yiwu ba. Shi Ibnu Taymiyya sai ya kafa hujja da haka cewa tunda to komai an ce duk abin da yake bid'a ne, to kuma wannan sakin na bid'a ne, to sakin bid'a kuma bai yiwu ba kenan. To wannan sai idan Allah ya kai mu insha Allah cikin kitabut talaq, to wannan hadisi kaga shi zai dawo kenan insha Allah. Sannan za a ji maganganu. Amma jamhurin malamai sun saba Ibn Taymiyyah akan haka, domin idan haka ne ka saki matarka tana haila, idan aka ce sakin bai yiwu ba, ƙofofin da aka zai buɗe suna da yawa. Shi yasa idan za a faɗa, za a faɗa ne a nan karatu muke, karatu ne biyu, kuma insha Allah za mu iya ɗauko littafai mu karanta, mu buɗa mu karanta, mu faɗi inda bayanan suke. Wannan shi kenan sai a fahimta. Amma ba zai yiwu ka je a huɗu ba kai huɗu ba kan wannan, ba zai yiwu ba, domin nan ba makaranta ba ce. Idan ka zo ka faɗi maganar wani, ƙila ranar ya zo juma'a da ya ji wannan maganar shi kenan, ƙila matarsa dama ya sake ta, ce to shi kenan saki na fa bai yiwu ba. Ko a furi kuɗu ba, kamar yadda haka ya taɓa faruwa, wani abu ya faru, wannan wani abu ne daban. Kuma ma abin da muka yi magana a ciki ba cewa muka yi ba wannan magana ba za ta faɗu ba, amma a babun fatawa wanda suka zo su biyu a zauna a tattauna, a babun tattauna ilimi da sauransu, wannan zai iya yiwa. An fahimta? Amma idan ba a wannan ba, abu ne mai wahala yayi. An gane?
Zai wahala yi. Da haka sai an duba, domin idan ka faɗa, ita waccan da ta tashi sai ta yi wani hukunci, sai ta kira ni a waya, sai ta ce da ni to ta ji, na farko dai ta ba masallacin juma'a take zuwa ba, sai ta ce to ta ji, ma'ana mijinta ne ya sake ta, da mijinta ya sake ta saki uku ne, kuma saki uku nan lokuta daban-daban ne, lokuta daban-daban ya sake ta, kuma takarda ya rubuta. Ba sharaɗi ba ne in ka saki mace sai ka rubuta takarda, ba sharaɗi ba ne. Kawai za ka ce in ka sake ta saku, amma ana rubuta takarda saboda runto. Za ka iya dawo ka ce bata saku, ni ban sake ta ba, ko kuma ka ce a'a, ni saki uku ne alhalin ɗaya ne, ko to shi yasa ake yi ko shaida ko kuma to takarda ita ce shaida, saboda lokacin da zaka saki ranka yana cikin fushi da ɓaci, ta yaya zaka iya gayyato mutane guda biyu ku zo zan saki mata? Ai ba za ma su yadda, za ma su hana ka ne. Da aka ce wa aishidu zawai adlin minkum, suka ce indal firaqi aw talaq aw raja'a, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya kawo, shine ku tsaye da shaidu guda biyu. Wasu suka ce inda talaq, in zaka saki mata ka, to waye yana cikin, ba ana shin shayi ake sakin aure ba, ranka yana ɓace ne, to waye zai iya jiwa ya kirawo mutum biyu, ku zo zan saki matata, ku shaida. Farko ma tun da tunani da hankali ba sa son tashi hankali, sai su ce a'a a'a, ba mu yadda ba, ni ba zan shaida ba. Aka zai ce ba zan shaida ba, ha kawai ka janyo matsala, kaga ba zai ba da shaida ba. To shi yasa wani kuma ya ce a'a, ai su mata sai a haƙuri, ba haka ake ba, kaka sake ta. Da haka abin da za a yi, maimakon ka jira wannan, sai ka ɗau takarda sai ka rubuta, sai dai kawai ajime ka sake ta. To amma a wajen dawowa wannan kana da dama, sai ka samu wani da wani, eh, dama dai kun san abin da ya faru kwanaki, saɓani ya faru tsakanina da matata, amma fa yau na dawo da ita. To wannan babu laifi, in ka tsaye da shaidu wajen dawo da ita yayi, idan babu shaidu nan ma yayi. An gane da kyau? To yanzu ita da ta tashi sai ta ce da ni, malam, an ce ka ce, kuma wanda ya ji din ba ma ya zuwa makaranta, ba shi da alaka da, ba ɗalibin ilimi ba ne, ba ya zuwa makaranta, shine abokin mijinta. Mijinta ya sake ta saki ɗaya, saki biyu, saki uku, kuma daban-daban, lokuta kuma daban-daban, kuma a takarda. Sai ta ce to ai malam, sakin da aka yi min na farko ina jinin haihuwa ne. An gane? Jinin haihuwa ai ɗaya ne daga cikin jina ne da suke sa a ce mace ba cikin tsarki take ba. To don haka yanzu an sake ta tana jinin haihuwa, idan sakin bai yiwu ba kina a fatawarta. Ta ce da ni kuma amma mun je kotu, abin nan, ma'aikacin kotu kaza. Na ce wani kotu a nan? Ta ce eh, akwai wane wane. Na ce to ina da namba wane wane, bari in kira shi. Na kirawo shi, na sa ta a amsa kowa tana ji, muka gaisa, muka yi magana. Farko ma daga yin magana da shi ta san alaƙa ta da shi. Na biyu sai na ce wace ce? Ta ce a'a, ai cewa aka yi kaza da kaza, muka ce in ma ta zo kotu sai an kama ta ita da mijin. Na ce to kaga da ban san shi ba, ko da babu kaza. Sai na ce to kuma sannan shi wanda ya ce ya ji na faɗi maganar ya kawo ta, ba za ta kawo ba. Mas'ala ce ta faru a jami'a, wannan wani abu ne daban. Kuma da abin nan ya zo ya faru, prof ya zo ya yi abin da shi ne dattako a gurin. Su kuma sai suke ganin ba haka ba. Ya kira ni ya ce abin nan da ne akwai kuskure a ciki? Na ce babu, in dai a ilimi ne babu, kuma hakan daidai. Muka tattauna maganganu da sai muka shirya, to bari mu yi huɗuba da firi huɗuba akan wasu abubuwan da zai zanto mutane su gane. Muka yi, ba ma wanda daga ni har shi babu wanda ya karkato da magana ɓangaren nan gurin. Amma ko da dai muna so mu faɗa, amma ba za ta faɗi ba. Saboda haka sai muka faɗi iya abin da shine zai iya biyuwa. Bahaushe akwai abin da yake yi a gurinsa ba niyyar saki ba ne ba, amma dole ka saka mai matarsa. Amma shi ba niyyar saki ba, saboda Bahaushe ba Balarabe ba ne. Balarabe idan shi Balarabe yana alakanta saki da rantsuwa, Bahaushe shi ba shi da alaka da rantsuwa. Duk abin da zai na rantsuwa, in dai rantsuwa ne, sai dai rantse dan ya tabbatar da gaskiyarsa, ba wai dan ya kulla alƙawari ba. Baya yin wannan. Misali, idan Bahaushe ya ce da matarsa idan kika fita a bakin aurenki, shi har ga Allah ba niyyar saki ba, ƙarshen tsoratar da matarsa ne, saboda ya san ba abin da mace za ta ji tsoro A duniya irin a ce an sake ta, ba ta so. Duk mace ba ta so a ce an sake ta. To wannan abin take jin tsoro. Dan haka sai ya ce idan kika fita a bakin aurenki, kaga kenan me ta saku. Amma shi har ga Allah shi ba haka, shi kawai tsoratarwa ne. To shi kuma shaidan ba zai gushe ba, tunda kai wannan sharaɗin sai ya sa ka karya, sai ya sa ta karya, sai ya zo ya ta zuga ta tsautsai, sai ta fita. Kila ma ba ta fita ba sai ranar. Sai ka zo ka ce to, kamar yadda shi ma wancan ya zo yayi, kada ta kaza, ta kaza. In mace ce ta ce, ya ce kar ta kaza, idan ta yi a bakin aurenta, to sai babarsa sai ta ce ke je ki. Ita tana gaba da shi, ita ta haifai. To yanzu ta je ta yi, yanzu yana tambaye yaya matarsa. Da ya tashi, ashe ya je wajen malam wani. Malam wani ya ce matarka ta saku saki ɗaya ne, amma sai ya ƙi yadda da malam, sai ya ce amma bari in kirawo wani, wato bari ya kira ni kenan. Sai ya ce a ai ba ma sai ka kirawo ba, na yadda, na yadda. Sai ya ƙi zuwa kuma gurina, sai ya je wajen wani malamin, shi ma kuma ina da alaƙa da shi. Sai ya ce kaza kaza, ya ce bawan Allah, matarka ta saku, kuma bai ci da shi ya je wajen wancan ba. Ya ce magana saki dai ta saku kawai, sai dai saki ɗaya ne. Ka ce matarka ba za ta yi kaza ba, kar ta yi, in dai ta yi ta saku, to kuma ta yi. Ya ce to ai baba ta ce ta ban umarni. Ya ce to ai ita baba kada ta bata umarni, ta bata umarnin ta da cewa ta yi ta yi wani abun ba wannan ba. Ai kai ka riga ka ayyana, ka alakanta saki da sharadi. Duk wanda ya alakanta saki da sharadi, matarsa ta so. Saboda haka shikenan, ka alakanta saki kuma yayu, ba yadda za a yi yanzu. Sai me? Shikenan, dole a haƙura. Da shi ma sai ya zo guri na bayan ya je duk wajen waɗancan, sai yake cewa wallahi dama tsautsayi ne. A to dama wace da kai ba tsautsayi ba? Dama ka taba ganin ana saki, ana shan shayi, ana dariya, ana shan lemo, ana rungumar juna a ce na sake ki? Sai dai in sakin jikinta za ka yi, ba da sakin aure ba. Amma sai ya ce to wallahi shine abu ne na yabon nan, sai na ce ka te kaza, wallahi bata mara ke. A to dama ai ba faranta ba te ba, ai dama bata ma duk wani abin da ka faɗa, ai dama ba buƙatar ka maimaita shi. To shine da ta bata min rai na ce ka te kaza, idan ta yi kaza a bakin aurenta, to shine baban mu ta ce ta yi, to shine ta yi, na ce shikenan ta saku saki ɗaya. To wallahi malam sai ta godiya kaza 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 kaza. Ni jikina dama akwai tambayar da in kai ta zan san kafin ni kai wa wani, akwai yadda ma nake ganewa. Kawai sai wannan malam wannan ya kira ni ya ce malam wani akwai wani kaza kaza ya zo guri na, to amma shi ya san shi, suna da alaka kila unguwa ko na, ya zo guri na gashi kaza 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 kaza. Nace a to ai ma ya zo guri na. Sai wani malami ma shi ma sai wancan din sai kira ni, malam fatawa na baya kan kaza kaza, amma ta yiwu? Na ce ta yiwu man. Na ce kai wa ka ba? Yace wallahi wani ne ya zo guri na kaza kaza. Na ce to ai ni ma ya zo guri na. Ka gani? To wannan ababin ilimi idan aka zo kan maganar saki to sai a mayyana maganar, amma idan ba a nan ba ba zai yi magana. Shekul Islam Ibn Taymiyyah me ya mahallin ta sai mun zo nan insha Allah. Sannan me hukuncin saki uku a kalma ɗaya? Shi ma Ibn Taymiyyah da ɗalibinsa Ibn Qayyim, musamman Azadul Ma'ad, yayi maganganu da ya to me hukunci in an yi saki uku a kalma ɗaya, saki uku ne ko kuma meye? Kuma yasa Malikiya, shi yasa kaga a Malikiya ake samun saddu zari'a, saddu zari'a yayi ko da dai kuma tana da masalihul mursala, shi ma kuma yana taimakawa. To meye hukuncin wannan? To shi ma kaga wannan kila hadisan da makaranta a baya za mu dawo kansu. An fahimta da kyau? Na faɗi wannan ne dan a gane idan Allah ya sa maka tsoronsa, ka ji tsoron Allah sosai, sai ya baka ilimi din. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. In ba haka ba akwai masalolin da kai hankalinka bai taɓa kawo kansu ba, amma Ibn Taymiyyah yayi magana kansu. Misali masalar dora riƙe hannu, in dai ya riƙe hannu ne a dora hannu akan ƙirji, hadisin bai tabbata ba, yana da rauni, amma za ga duk wanda yake ƙoƙarin ahli suna yana ƙoƙarin kobari ya dora. Magana da Ibn Taymiyyah yayi ita ce ni na fi yarda da ita, kuma mafi yawa ma malamai sun fi tafiya akan ta. To da haka in ka ji tsoron Allah za ga me Allah ya haskaka ma, ka fahimci ilimi mai yawa. Hadisin da ke magana akan dora hannu akan ƙirji, wanda yake magana akan saman cibiya yafi na ƙasan cibiya, shi kuma yana da rauni, amma kuma akwai magana mazhabin da malamai suke bi, amma na saman ƙirji din akwai magana wanda za mu karanta mu bayyana insha Allah. To shine yanzu mun gama da wancan gaba ɗaya. Yaqulu al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim, kitab at-tahara wa sunaniha. Al-imam Ibn Majah Ya ce littafin da ke magana da yake magana akan bayanin tsarki. Idan an ce a kitab, abin da suka ce da Larabci ma'anarsa ad-dammu wal jam'u, shine tara abu da tattara shi, shine ma'anarsa a Larabci. A shari'a kuma idan an ce alkitab, suka ce ismun li jumlatin muktasitun ko muktasatun min al-ilmi tashtamilu fusulun wa abwabun galiban. In an ce kitabi a Larabci ga ma'anarsa, to a shari'a ana nufin wani littafi da ya tattaro wani bayanin ilimi da ya shafi babuka da fasaloli a ƙarƙashinsa, wanda kuma yake da alaƙa da bayanin ilimi. At-tahara da Larabci ma'anarta annadafa, annadafa, tsaftacewa, shine at-taharatu min al-aqzari wal ajnas. Takan iya zama hissiyan min taharatul aqzari wal ajnas, takan iya zantowa ma'anawiyan min taharatil uyubi wad dhunub, a ce ka tsarkaku daga laifuka ko daga wasu zunubai da ka aikata, ka tsarkaku daga su. To shi ma yakan zo kamar yadda al'allama Muhammad ibn Muhammad bin Katibi Shirbini ya yi bayani a littafinsa Mughnil Muhtaj a mujalladin 1 shafi na 16 zuwa na 17. Haka kuma Ibn Manzur a cikin Lisanul Araf, wanda suka yi magana akai. Da haka to idan kuma aka zo aka ce ɗahara, tsarkakuwa daga wasu ƙazanta, alwala tana ciki, wankan janaba yana ciki, wankan haila yana ciki, wasu ma sukan iya sa taimama, ita ma takan tsarkake ka daga wani yanayi tunda zai iya bayuwa kai mai kai ibada. To don haka shine babu ma ja'a fi miqdaril ma'i lil wudu'i wal ghusli, babun da ya zo na gwargwadon ruwan da za a iya yin alwala da shi, wal ghusli min al janaba, da kuma wankan da za a iya, ruwan da za a iya wankan janaba, ruwan da za ka yi alwala kamar ya yake, ruwan da za ka yi wankan janaba kamar ya gwargwadon sa yake. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل ابن إبراهيم عن أبي ريحانة عن سفينة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ بالمد ويغتسل بالساء. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana a alwala bil muddi, da muddi. Muddi shine wannan mudannabi da ake faɗa, wanda ake a fidda kai da shi a lokacin da aka ƙare azumi. To ana cika shi toliya, ba irin kamar yadda ake shafewa ba, a'a, toliya za a cika, aka cika ciki ɗaya, to shine muddi. Kenan ba dan an rage wa fiyo wuta ba girma, za ka iya cewa fiyo wuta ɗaya, amma muddi ya ɗan fi fiyo wuta yanzu. Kuma ma a yanzu ana iya alwala da fiyo wuta ɗin, ko ban ji ba, har a rage idan ku ƴan birni ne masu tsafta, babu ƙazanta ta tare da. Amma mu mun je gona, mun je ƙauye, sai dai fiye wata uku, saboda iya na wanke hannu ma tukunna. To kenan miƙidari kamar yanzu a ce fiye wata guda ɗaya zai isa kai alwala, shikenan miƙidarinsa shine ƙaranci. Amma a iya yi da sama da haka, amma kuma kada ya zato da israfi, shine mai ɓarna. Ba a buƙatar ɓannar ruwa, ko da famfo aka buɗe ko ga rijiya ko a ina yake, ba a so a yi ɓannar ruwa, ana so a zuba gwargwado. Wa yaktasilu bisa'i, kuma yana yin wanka da sa'i. Sa'i kuma shine to cikin wannan abin mudannabiyin, to cikin sa huɗu shine sa'i ɗaya. To a nan shine ba lallai ba ko, amma zai yi kwanan shan ruwa babba ko na bogaji. Na bogaji shine kwanan babban kwano ko wanda ake gwaji da shi. To babban kwanan da ake gwaji da shi, cikinsa zai isa wankan janaba in ya zanto kai shine zai faɗi ba ruwa da yawa. In kai ko aka cuɗa aka cuɗa, to kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai yana da yawan gashi, kansa mai albarka, gashin sa mai albarka, kuma a hakan yana isa. Kenan abin da ake nufi, za a yi Takaita ruwan, in aka ɗiba ana gugurzawa, ana gugurzawa, ko ina jiki ya shiga. Ba dole ba ne sai haka. Shi yasa a ƙasa Hausa sai ya zanto idan za a yi wankan janaba da buta ake. Idan a gidan haya kuke, duk wanda kaga bayan sallah asuba ya ɗau buta, to iza waqa'atul waqi'a laysa liwaqa'atiha, kawai an gane wannan, an yi al'amarin. Saboda ma babu sirri, har yau wani in zai wankan janaba ko da butarsa zai tafi. Saboda haka aqidarsa ta bashi in dai ba da buta ba wankan kamar bai ba. Saboda haka dole da wannan ruwa, da wannan butar zai kai, ko wankan sabulu sai ya ɗau butarsa dai yayi. To ita buta irin wannan dai da ake ta roba, ba ƴar ƙaramar ba, ƴar madaidaiciyar, kaga ita ma za ta zama babban kwano ɗin kamar ita kenan, kaga zai isa wanka. Saboda haka yanzu kana da buta, in ruwan zafi ne zaka iya wankan janaba da shi, zai ishe ka nan miƙidarin. Amma in yayi sama da haka babu laifi, ba laifi ba ne ba dan ruwan yayi sama da haka. An gane da kyau? Yawwa. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن همام عن قتادة عن صفية بنت شيبة عن عائشة رضي الله عنها قالت، نانا عائشة الله كرمت يداتشي، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ بالمد. من ذن الله صلى الله عليه وسلم ya kasance yana alwala da muddi, wa yaktasilu bis sa'i, yana wanka da sa'i, shine wanda muka bayani. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الربيع بن بدر قال حدثنا أبو الزبير عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ بالمد ويغتسل بالساء. من ذن الله صلى الله عليه وسلم yana alwala da muddi ɗaya, mudannabi, yana kuma wanka da sa'i, sa'i ɗaya. To saboda haka idan aka yi wanka da muddi da sa'i, shikenan wanka yi. Idan aka yi da kwanan shan ruwa, wanka yayi. Aka yi da babban buta, yayi. In aka yi da madaidaiciyar buta, yayi. Idan mutum ya fada a kogi, yayi. Sharaɗi ya zanto akwai niyyar, domin da na faɗawa kogin da na butar, in baka yi niyya ba, babu wanka. Inda mutum zai zo ga ruwan, an sa mai ruwan zafi, ya zo yayi, shi ya san yana da janaba, amma zuciyarsa bata kudirce wannan ba, duk sallar da yi sai ya rama ta. An gane da kyau? Niyya, kaga wannan hadisin innamal a'malu, ko ina sai ya shiga. To haka wanda ya zinduma, da ya ɗauka a ransa wankan janaba yake, yana zinduma me zai yi? Cuccuɗa jikinsa zai ya wanke ko ina, shikenan wanka yayi. An fahimta?
Game da damuna misali, idan mutum yana da janaba, idan ana ruwan sama, zai iya zuwa gindin indararo ya niyyar yin wankan kawai sai.
Eh, idan amma a nan in ta babin halacci ne ya halatta, amma in ta kiwon lafiya ne za a kalli akwai abubuwa da yawa. Indararo za a iya samun ƙura, za a iya samun tsakoyi, za a iya samun allura ko wani abu yana sama ya faɗo, zai iya cutar da shi. Ta fuskar lafiya sai a kalli maslaha, sannan shi kansa ruwan lokacin yana da sanyinsa, ya zo ya wanka. Amma in babin halacci ne ya halatta a shari'a, akwai abin da shari'a za ta halatta ma shi, amma kuma wani dalili ya sa a bar shi, shi ya fi. Saboda haka mutum zai iya zuwa indararo, yana zuwa ya wanka da shi, ya wanka da shi, ya wankan kuma duk abin da yake nau'i ne da yake iya wanke jiki ta siffar wanka, ya halatta, za a iya amfani da shi. An gane? Sai dai kamar yadda na faɗa, a babin kiwon lafiya sai a kula da wannan. Amma in ya zanto babu duk wannan, shikenan sai mutum yayi. An gane? Ko kuma shaya kenan, mutum zai je ya kunna shaya, ya wanka, ya wanke jikinsa gaba ɗaya da niyyar wankan janaba, niyyar dai ya zanto ya sa a ransa yana yin wankan janaba, shikenan. Kuma inda za ka gane shari'ar musulunci daidai, idan kai janaba, duk wanda ya janaba, musamman janaba kala biyu ce. Akwai janaba da mafarki kai, ba ita nake nufi ba. Janabar da mutum ya sadu da mace, duk wanda ya sadu da mace ya fitar da wani abu, jikinsa sai ya canza, zai iya ɗaukar zafi, jiki kai ɗumi, za ka iya jin bacci, za ka iya jin kasala, yanayin ka ma sai ka ga yin wannan wankan shine daɗin ka kai. To wanda shi kullum zai sadu da mata, ba ma mace ɗaya ba, arne kenan ko, amma ba zai wanka ba da niyyar me? Wankan janaba, da niyyar tsarkakewa. Haka zai zo na ya rayuwarsa. Wannan da kake so ka kwaikwaye shi, zai je bayan gida. Idan yayi bayan gida, Ya zuba ruwa ya wanke gurin, ya wanke gurin, ya wanke, shi kuma ya yago toilet paper, tissue, ya yago tissue ya kuma goge inda kashin ya zuba, an wanke jikinsa kuma ya goge, kuma shi ne yake burge ka ƙarshen rayuwa. Shi yasa wancan hadisin da za mu karanta shi ko mun karanta shi, wanda sabi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana son ku, ya koya muku komai, hatta yadda ake me tsarkin bayan gida da shi. Sai kuke ganin kamar to me, saboda kai kake ganin ka haka, saboda a cikin addinin musulunci ka taso. Amma wanda shi bai taso ba zai gane haka ba, sai lokacin da ya gano ku ga yadda kuke yi. Ba sa yin tsarki, sai dai a goge shikenan. Amma kai za ka wanke, ka wanke, ka komi, ka huci abin nan, numfashi, ka yunkuri, in akwai rago wani abu ya fita, ka ji ka lafiya lau. Amma shi ba zai ba, in fitsari ba zai ba. A haka kaga tsabtar musulunci kenan. قال حدثنا محمد بن مؤمل بن صباح وعباد بن الوليد قال حدثنا بكر ابن يحيى ابن زياد ابن زبان قال حدثنا حبان بن علي عن يزيد بن أبي زياد عن عبد الله بن محمد عن عقيل بن أبي طالب عن أبيه عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ma'aiki tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, yujzi'u min alwudu'i muddin, muddun, muddi yana isarwa mutum ya alwala, muddi ɗaya ya ise ka kai alwala. Wa min al-ghusli sa'un, sa'i kuma zai isa kai wanka. Faqala rajulun, an faɗi magana sai wani mutum ya ce, la yujzi'una, a aiko ni muddi ba zai ishe ni alwala ba, kuma sa'i ba zai ishe ni wanka ba. Faqala kad kana yujzi'u man huwa khairun minka, ya ce to ai ya ishi wanda ya fi ka alkhairi, wa aktharu sha'ran, kuma ya fi ka yawan gashi. Dan haka ko ya ishe ka ko bai ishe ka ba, wannan bai dame mu ba, kuma bai saukar da mu da kan hukuncin da muke akai ba. Yani annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan akwai bayani ga wannan hadisin, ya nuna mana fa'idar yin raddi ga wanda ya ci karo da sunnan manzon Allah sallallahu ko ya mata ta'aridi. Wato ana bayanin ga yadda sunna tace, kace to ai kaza ka, a'a, to ai ana magana sunna kowa shiru yake, sai in magana malami da magani sai ka kawo. In ba haka ba, sai dai ana magana sunna to kawo wani abin wanda yake makaminta sai ka hada su. In ba haka ba ko ba zai yiwu ba. To haka za ka yi. Babu la yaqbalu Allahu salatu bi ghairi tuhurin, babin da ya zo na Allah baya karɓar sallah in aka yi ta babu wanka, in aka yi ta babu tsarki. Babu wanka ana nufin akwai janaba, babu tsarki ana nufin alwala. To kuma zai iya zantowa tsarki na Hausa, kamar mutumin da yayi bayan gida ko ya fitsari bai samu ruwa ba ya goggoge, to in akwai alama ko kuma akwai yanayinsa sai ya tsabtatu, tunda akwai tsarkin jiki, akwai tsarkin tufafi, akwai tsarkin guri, dukansu sai sun tabbata. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى ابن سعيد ومحمد ابن جعفر وهو السند قال حدثنا بكر بن خلف أبو بشر كتن المقري قال حدثنا يزيد بن زريع قالوا حدثنا شعبة عن قتادة عن أبي المليح ابن بن أسامة عن أبيه أسامة بن أمير الهذلي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ما يكي tsira da wancan Allah su kara tabbata gare shi ce, la yaqbalu Allahu salatan illa bi tuhurin, Allah baya karɓar sallah sai da tsarki. Dai sallar da aka yi in babu tsarki Allah baya karɓa. Wala yaqbalu sadaqatun min gululi, haka duk sadakar da aka yi ha'inci, an je an yi ha'inci, an kiyana, to Allah baya karɓa. Misali kamar a ganima, a samu an samu ganima kafin a raba sai wani ya sata, ko kayan da yake na zakka, duk kayan da yake kaza, da kayan zakka da kayan ganima da kayan wanda aka tsare su a shago ko gida, an ka sata sunan ka barawo. In ya kai kimar da za a yanke ma haddi, za a yanke ma. In ma bai kai ba sai ka ba mai shi, sai in shi ya yafe ma. An fahimta? Amma akwai abin da yake urfi ne. Urfi menene? Al'ada. Kamar ya matarka ta tuka tuwo, ba ta buƙatar sai ka ba ta izini za ta ba almajiri. Al'ada ta gudana tun da tuwon zai ishi mijin da matar da yaron gidan, ila da makota ko da mahaifiyarsa, babu laifi a ba almajiri. Abinci ne mai gida ya ci ya rage, Ko yara suka ci suka rage, sai mabukaci ya zo, ba ta buƙata sai ta kira shi a waya, da Allah rago wannan anya da ya ma sani shi ma. Amma ɗanyen abinci ne yadda yanzu ake yawan zimas gaba, za ta ba da kwano ɗaya, wannan sai ta tambayi mijinta ko? Tunda wancan dafaffen abincin da ta bayar gaba ɗaya ba zai wuce ƙila 300 ko 400 ko 500 ba, amma kwanon shinkafa ya fi 2000. To kaga wannan sai ta kira miji ta tambaye shi, wasu ne suka zo kaza kaza, gashi taliya guda ɗaya fa. To sai a kalla, idan shi a gurinsa ya girma taliya guda ɗaya bai ma sani ba, sai ta bayar. Amma taliya guda ɗaya bishiƙil anfus, in an sai ya raba ta gida biyu, to wannan dole sai ta tambaye shi. To ai ba ma taliyar da za ta ɗauka, ƙwaya ɗaya ke so an za girka, to wace za ta ɗauka ta bayar? Ba za ta bayar ba. Amma wanda akwai a gidan dan ta ɗauka ba da izini ba, babu laifi. Ƙarƙashin wannan hadisin, a matar Abu Sufyan, da haka manzon Allah sallallahu alaihi ya ba da izini idan miji ya ba da abu amma ba zai wadata a yi abincin a ƙoshi ba, kuma amma ga wani abu ko ba da izininsa ba za a iya ɗauka yi, amma kada ya ba da dama ko mata su ɗiba su yi wani abin da su daban. An fahimta? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسرائيل عن سماك وهو السند قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب عن مصعب بن سعد عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكي tsira da banci Allah su kara tabbata gare shi ce la yaqbalu Allahu salatan illa bi tuhurin, Allah baya karɓar sallah sai da tsarki, an yi alwala ko in akwai jaraba sai an yi wanka. Wala sadaqatan min gululi, haka sadakar da akwai ha'inci a ciki Allah baya karɓa. قال حدثنا سهل بن أبي سهل قال حدثنا أبو زهير عن محمد يعني بن إسحاق عن يزيد يعني بن أبي حبيب عن سنان بن سعد عن أنس بن مالك قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يقبل الله صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول. قال حدثنا محمد بن عقيل قال حدثنا الخليل يعني بن زكريا قال حدثنا هشام بن حسان عن الحسن عن أبي بكر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقبل الله صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول. Duk sadakar da aka yi ha'inci, to in aka saci dukiya, shi yasa shi ma nan akwai buƙatar tattaunawa sai an zo mahallin gurin insha Allah. Kuɗi ne ka same su na haram, yaya hukuncin ka je kai aikin haji da su? Idan ka biya wa wani aikin haji da su, shi wannan ba shi da wannan matsalar. An fahimta? Me yasa? Na? Shi a gurinsa me? Fakuluhu hani'an, halaliyarsa ce. To ai abin da nake ta ya kauka, abin da nake tunani, kaga lokacin da aka yi sata kuɗin, duk waye saka wannan binciken? Wasa kata an asha rahmatul lakum fala tabahasu anha. An baka eh, to amma barawo ne, dan kidnapping ne. To in ya baka fa, wannan babu kokonto, ka san mutlakan inda ya samu kuɗin. Shi da kansa ya ce kuɗin fansa ne da aka wannan. Ga su yaya ya za a yi? Na'am? Kuɗin fa ɗan uwanka aka kama, kuma sai da ya gaya ma, ya ce wani wallahi da ƙyar ma suka haɗu kuɗin, dan uwarsa ma sai da jinin ta ya tashi ya hau. Ga su yaya? Na'am? Karɓa? A'a, ba zai yiwu ba. Ai farko sai ka ce to ai shi wancan mai kuɗin ai bai gaya ma kuɗin ba, babu ruwanka. Waye ma sani ko dan mafiya ne? Eh, kai joni dai ban sani ba, alheri na sani game da shi, ai shi. Amma wannan ka san abin da yake yi, an ka ansa akwai. Amma wanda yake ba ruwanka, caca yake, amma caca ya ciyo su, wannan shi ta shafa. Shi yasa Allah ya ƙarshe Usmanu yake cewa mai ita dukiya halalu hami hisabun wa haramu hami ba ka haddace ba kai tun a makaranta, tun a masallacin juma'a kawai garin ku da baka zuwa. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun, ko a shi a hudubobin Shehu Usmanu har yanzu masallacin kawai ita ake, za a shekara 1000 ana yi, ita za a yi, ba a taɓa canza ba, ita ce ba littafi ne ma ga za a tattara. Halaluha hisabun, wai dukiyar da ka samu ta halal din ma sai an ma hisabi, wa haramuha kuma iqabun, Wanda ka samu ta haram kuma sai an maka horo. To kai in an baka babu ruwanka, sai ka je fakuluwa ni an mari'a. Amma wanda ya bayyana ya ce kaza ne, to wannan kana da dama ka ce a'a, yanzu zuciyata ba za ta yi min daɗi ba, saboda ya riga da ya bayyana mun kuma ya gaya mun kuma na ji. An fahimta? Saboda haka ina ga a tsagaita zai fi. To shi kuma fa ya je ya gina masallaci, kuɗin na haramun ɗin ne, kai ka san na haramun ne, ni na sani, amma ya gina masallaci. Za a yi sallah ko ba za a yi sallah ba? Za a yi sallah. Karɓawa masa wannan shi da Allah, Allah wannan yana kan tsakaninsa da Ubangiji ne. Idan Allah ya karɓa mashi shi kenan, an fahimta? Idan kuma Allah bai karɓa mashi ba shi kenan, wannan ko zai iya shafar har dukiyar da take ta me, ta halal. A to sai riya ta shiga, shi kuma aikin banza ne dama, aikin banza kuma ba za a karɓa ba. An fahimta? To ya danganta da yadda abin ya zo, wannan kenan. Amma dukiyar da aka je an yi aikin haji, to in ya buɗe labarari fa ya zuba kayan karatu gaba na kuɗi na haramun ne, amma duk sai misali a ma'aikatar giya yake ko kuma a banki yake, aka ba shi kuɗin ruwa tili, ya zai sai ya zo ya ma labarari, yaya? Eh? A dama magana shiga, dama za ki shiga ne? Muna magana hukuncin me?
Wannan aikin da
A kamar ya yayi? Babu shi ba a kai?
Akwai shubuha ma, amma ittikazu a kafa darraini.
A ittikazu a kafa darani ja'izun, amma menene a kafa madaruratul ula wa madaruratul saniya idan?
Wannan aikin da ya yi, bai yi shi ne mujarrabi ya shafa amfanin kansa ba, ya yi ne dan al'umma, dama kuma kuɗin al'umma ne aka ɗiba. Da haka sai ya
A'a, kuɗin ruwa ne fa muka ce, kuɗin ruwa.
Ruwan na wasu mutanen ne.
To amma dai kuɗin ruwa sunansa. Eh.
Yau shi ne.
A wace hanyar? Ina ruwanka da hanyar da ba nashi ba ne ba, ya ma tafi da su ma.
Ya amfani da shi ya amfani iyakar kansa. To bari ya amfanar da al'umma da wannan kuɗin. Kar ya bar shi wani kuma ya ƙara cutar da wasu.
So Ta ina zai cuta? A shi ai ya san yayi. Yanzu wannan makarantar da ya gina, sai a ce to in ya gina masallaci yayi, za a je a yi sallah. Da kuɗin haramun ne wannan, shi da Allah. In ya so sai ya yafe mishi ma. Dalilin gina masallacin sai Allah ya yafe mai. Ko ba haka ba? A ni dai na san wani dattijo, Allah ya ji kansa ya gafarta mishi. Bai fi shekara a hadai ko na faɗi lokacin da ya rasu ai ba ku san shi ba, tunda ba a nan yake ba. Wanda na san sun san shi duk ba su zo kuma karatun ba. To shine lokacin da ba shi da lafiya muka je, sai ya ce malam zan faɗi magana a gabanka ka zama shaida da wasu daga cikin yayan. Shine mai gidan man can da ka tafi zaka shiga kaza, to gashi nan gidan man duk kun sani kuna wucewa ta gurin. Sai ya ce to amma na ga yanzu an yi renovating din gidan man, saboda kaga shikenan na ɓoye ba za ka gane ba. An fahimta? A'a, ba ko ma dai menene. Sai ya ce to saboda haka akwai wani abu da banki suka yi sun kawo mu kuɗin a lokacin miliyan kaza ne, amma kuma lokacin kuma ai lokacin ya ce to ni dai ban yafe ba, na son kuɗin, ban yafe ba, amma za a yi da su. To nan na ga ana ta gwada da ni, wannan ya kira ne ya ce malam kawai ka san ƙofar da zaka bayar kai ma a raba da kai. Ba zan taɓa manta da wani abu ba. Ya ce, na ce to ai ba su zo bai. To kuma su masu bankin dama shi ya kira su ya musu wani ma. Mu nan wasu yake ba mana, ashe ya kuma hana su, ya ce kuma wallahi ya mutu. Bai fi sati 2 ko wata nawa da ya mutu ba. Suka ko zage suka aishe kuɗin nan. Ni ba ni duk sai da ma aka gama sannan aka san da ni. Da alhamdulillah Allah ya sani ba ruwan a ciki. Wannan ya ce to wala abin da za a yi kawai a san yadda kaga ka kai kana buƙatar kai kanka za a iya gina ma masallaci da kuɗin. Na ce ito amma misali kaka manta shi fa yanzu fa ku wannan rabon gadon da kuke bai fa dukiya yana nan. Ai yanzu illar muka an shi dukiyar shi yanzu ya mata Allah ya isa, dama kuma tsinanniyar dukiya ce, to kuma ya ƙara mata da Allah ya isa. Kuma ai in kuka kuna raba wannan sai in ya mutu, to shi bai mutu ba, ai sun kashe shi a rabon gado amma da ransa a zahiri. To in aka yi masallaci za a ce insha Allah masallacin za a yi ibada, ibadun da ake da neman rahama Ubangiji sai ya zama kafara insha Allah. Ana kyakkyawan haka ko haka a makaranta, haka idan ya buɗe labirari. To in yau wani aure fa, Ga matasa wajen guda 20 da kuɗin ruwa, ya ce to duk ku zo muku aure. To nan kuma yaya kasbin walad da za a yi, kasbun intajul walad zai zama min dariqin tayyib ba ko min dariqin na aure ne fa, aure ne fa, za a zo a sadu, za a an san kuma ta aka samu kuɗin aka yi, babu laifi? Za a samu fitanan ɗako saboda na
Auren ba shi da
Allah ta zira. A to in wa babun su wa'ancan ba ruwansu da haka, ba zai ɗau su ba, ba zai babu laifi magana ka.
Kamar waje da aka musulmi da ko da musulmi ne da ba musulmi ba.
Eh. Eh.
Sai ake zuwa da kuɗi irin wanda aka ba halatattu ba ne.
Kamar ya?
Misali kamar wannan ruwan kuɗin ruwa.
Ai haɗawan musulmin da ba musulmi ta wace fuskar?
Ta zamantakewa.
Zamantakewa wace iri?
Dan gari ɗaya.
In ba haka ba, muna zaman da kiristoci har yanzu ba kuɗin ruwan da ya zo hannuna.
Eh, misali wurin da yake da kiristoci da musulmai
Suke kaza, sai ka ayyana wani abu.
Suke zamantakewa.
To.
To saboda haka ga wasu kuɗi da suke fita wanda musulmi ba sa karɓa, sai kiristoci su.
To ai ka gani, wato ka fito da maganan nan fili, da musulmi ne da kirista suke, misali sai ka ce suke wata ma'aikata, kaga ka ayyana abu.
Wato malami, tambaya kai mutumin da ya babban mutum sai na kawo masa rashin
Eh. A to ai ka fara kawo tambaya, sai ka kawo abin da ka kawo mashi shi
Na manta, amma zan
Yauwa, saboda ka san me, idan a Hausa ka ce
Ina masa cewa ba haram ne.
Eh.
Sai ce da ni kai garin ku kuna zaune 100% musulmi ne.
Ai wato ka gane, Malam Murtala, ba wai dinna in shi na gane magana sa, kai ma na gane magana ka. Abinda nake nufi, in ka ce musulmai da kirista suna zaune, kuɗi suka zo musu, ta ina kuɗin suka zo, me hanyar? In ba haka ba, yanzu kana Jos, akwai wanda ba musulmai ba ko? To kowa yana samun kuɗinsa ne ta hanyar da yake bi, amma ta ina kuɗin suka yi haɗaka wanda hakan ya haramta wa musulmai, su kuma ya halatta wa kirista? Ka gane Hausar? Yawwa, kasuwanci ne, a'a aikin ofis ne, a'a yara ne su a wani gurin. To kaga sai aka kalli fatawar. Amma ka ce suna zamantakewa, yo ai zamantakewa kadai yanzu a Sabon Gari ga shago na, ga na kirista, shikenan sai a ce kuɗin da suke zo mai nashi ne, na wanda suka zo mai nawa ne. Ka gane mai nike nufi? Ka tambaye shi ta ina kuɗin suka zo, ma'ana me ya haɗa, sai a kalla. Akwai abin da malamai suka kalla a babin wannan, shi ma sai mun zo kan magana kasuwanci. Maganar Malam Bakar Mamu Gumi, Allah ya mishi rama gafarta mashi, akwai waɗanda suka kalafa mashi har tun ma dai yana rayu, har kuma ya zo ya rasu, wasu sun kalafa mashi, wasu kuma sun wafaka mashi akai. An fahimta? To wannan babin sa shi yana abu ne nan ana magana abu mai tsarki, dalilin da yasa ya kawo kenan. Kuma mun bayanin akwai tsarki hissi, akwai ma'anawi, to kaga dole wannan zai shigo ciki ko? To dan haka in mutum ya je ya samu kuɗin ruwa tili, to da ya bar su tafi koyi wani abu, zai iya gina masallaci, an fahimta? Zai iya yin makaranta, zai iya yin library, zai iya rijiya, zai iya ɗaukar nauyin marayu ko wani abu da wannan. Sai a ce ko ba komai, ko da su waɗancan abin haramun ne, a gefe guda kuma abin da ya halali, kuma hanyar da ana samun lada, kuma ana iya samun aljanna. Da haka sai a sa mai rai da rama Ubangiji, wancan kuma a nemi Allah ya gafarta mashi, ya yafe mashi. Na'am, matanka nawa? A magana aure su musu babu da shi da dakta sun halatta. Ya zan da su tunda sun riga sun halatta, sun ce za a iya yi. An fahimta? Za a kalli maslaha. Akwai itikaza a kafin dararaini. Wallahi mata wajen 50 ba za su samu aure ba, kuma hakan yana iya sa iyayen su shiga damuwa kaza kaza, sai a ɗebi kuɗin a yi musu. Mazan nan za su iya faɗa zina ko kaza kaza, sai a ɗebi kuɗin a yi musu. Gaba ɗaya garin suna buƙatar ilimi, sai a yi abin da za a yi na ilimi. Da abin su tafi a gara a yi abin da za a amfana. Sai a ce itikazu a kafu darraini, lalura ce guda biyu ta faru, amma wannan kaza ce, kai ne ka shiga ruwa, idan aka bari ruwa zai tafi da kai kuma halaka ka zai ka mutu.
Ga wuka an miƙo ma, za ta yanke ka, amma iya hannunka za ta yanke. To gara ka riƙe ta ta yanke hannuwanka ka tsira da ranka akan a bari ruwa ya tafi da kai ka halaka. An gane? To sai ya zanto ittikazu a kafa darraini jaiz. To amma akwai kuma ad-darura tubihul, amma a wani gurin sai a ce ad-daruratu tubihu ba'd ad-darurat, ko ba haka ba? Ba duka ba. A ba duka ba. Shan giya haramun ne, amma sai aka zo aka ce ga wani cuta, wani kurji ya fito ma makogwaro, in baka sha giya ba za ka warke ba, sai ka daddake ta, a so ma wuski kai ta sha. Ba haka ba ne ba? Eh, sai kai ta shan giya ka, ba wanda zai haramta ma haka warke. Cin mushi haramun ne, amma in yanzu ga mutuwa zaka iya saboda yunwa, fige shi ga saci, Allah ne ma ya ce ka ci. An fahimta? Sai aka ce ga wata cuta ta kama ka, dole sai ka sa da mahaifiyarka zaka warke, sai mu ce nan to Allah ya ji kanka, sai dai ka mutu, nan ba zai taɓa yiwa ba, ba wanda ya sai baka wannan fatawar, ba wanda ya sai baka wannan ƙofar. Ko sai ka sa da yarka, ko sai ka sa da ƙanwarka, to nan gurin ba zai yiwu ba, sai dai a ce ad-daruratu tubihu ba'd ad-darurat. An fahimta? To wannan za a yi. Sai kuma aka zo aka samu kace na ce ga wani hukunci da zai fitar da kaza, za a samu sakamako kaza, ga wannan ko za a samu sakamako, sai a kalla a ce to me ya kamata yanzu a yi? Idan muka bar mutane suka yi kaza suka yi kaza zai zama kaza, idan kuma aka yi kaza zai zama kaza, sai a ce to yin kazan ko da laifi ne yanzu a yi kaza. An fahimta? To wannan babu laifi. To akwai abubuwan da ake dubawa, to su waɗannan ba a sai an kalle su. Ina da shago na kasuwanci miliyan 1 nake juyawa, amma yanzu ta zama sauran 300 ko 400, amma ga banki za su bani kuma za su ɗora mu, saboda banki yana da tsari. In ya zama da wani ɗanin na rantsi da Allah ma kula za ka ce babu ruwa, kuma akwai, amma ba ka taɓa ganewa. To ya za ka yi da wannan? Shi ma za a iya kallon ƙofa. To yanzu idan bai wannan ba, akwai kaza, akwai kaza, ko kuma kaza, to yayi kaza ɗin shi yafi. A'a, ai kuma zai iya kaza, to ya bar kaza shi yafi. To wannan dukkaninsu ba a ba da fatawa sai in sun faru, sai a kalli meye hukun. Dan yanzu in ba haka ba ai ka ba da barna. Amma in lalura ta faru aka ga shine kaza ne ya faru, sai ai me? Kamar abin da muka faɗa kan zubar da ciki, to ga abin da ya faru, ga matakan, shikenan sai ai hukunci da shi. Amma bai haka ba ne, to ba za a yi ba. An fahimta? To wannan shine.
Malam, kamar wancan hadisin da yake cewa inna Allaha lam yaj'al shifa'akum fi ma harrama alaykum.
Inna laha la
Lam yaj'al shifa'akum fi ma harrama alaykum.
Eh, Allah bai sanya warakar ku a cikin abin da ya haramta muku, wanda ke cikin Sunan Abi Dawud.
Game da shan giya, nake ganin kamar
Cin karo? Yawa, to bari ka ji abin da ake nufi shine lalura aka ce ta halatta abin da yake da haramun ne. Abin da ka faɗa ɗin haramun ne, to amma lalura ce ta sa. Shi Allah subhanahu wataala abin da yake so mu rayu, ba so yake duk aka kashe mu mutu ba. Shi ya sa mana numfashi, shi ya kaddara lokacin mutuwar mu. To ba rayuwar manufarta ka kakkashe mu ko da yunwa ko da talauci ko da bindiga ba, ba inda wannan ne manufar rayuwar ba haka za a yi ba. Manufarsa mu rayu cikin aminci da girmamawa da mutunta juna, ni da kai. To haka ake so. To kan wannan shi yasa Allah duk ya tsara wannan. Allah bai sanya abin da ya faru shine hadisi yana da kisa, wata mata ko wani mutum ya zo ya samu manzon, hadisi kai da ka kawo ya samu manzon Allah sai ya bakin Allah, ni likita ne, ina hada magunguna, amma a cikin magungunan da nake hadawa ina kashe kwaɗi, sai in hada magani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a a, ba kuma zai yi a kashe kwaɗo ba,